Wani abu da a tarbiyyar mu muka gaza shine yin kuka saboda Allah. Don Allah, in baka taɓa yi wa, gobe ka koya yadda za ka keɓe ka yi kuka, kana tunanin laifukanka, kana tunanin rahmar Allah, kana tunanin ran da za a ce yau ga ka a tsakiyar mutane a farfajiyar kiyama, Allah yana tambayar ka kana amsawa, kana tunanin ranar da za a turbiɗe ƙasa a rufe ka a cikin farin likafani a binne, me za ka je da shi, me za ka nuna? Irin tuna wannan abu ya sa ka yi kuka. Don Allah mu koya maka mu wannan. Magabata haka suke yi. Shi yake ƙara maka son Allah, yake ƙara maka ƙaunar Allah, yake ƙara maka tsoron Allah a zuciya. Bari ba ku kaɗan daga cikin misalai akan magabata da suka ɗauki wannan rana da muhimmanci. Abdullahi ibn Mubarak, ɗaya daga cikin manyan magabata na ƙwarai, ranar Arfa suna aikin hajji, sai ya je wajen Sufyan Sauri, sai ya samu Sufyan ya durkusa akan gwiwarsa, ya kneel down, ya ɗaga hannu yana addu'a yana kuka. In ka ji an ce Abdullahi ibn Mubarak ko ka ji an ce Sufyan ko Ibn Uyayna ko Al-Thawri, ana maka maganar manya ne waɗanda suke cikin mafiya alkhairi a cikin wannan al'umma bayan sahabbai. Za ka yi gan shi ya ɗaga hannu yana kuka, sai ke ce mishi, ya Sufyan, ya ce mishi, a ganinka a yau ɗin nan wane ne ya fi man aswaqun nasi fi hadha al-mawqif? A ganinka a nan wane ne kan yafi kowa mummunan matsayi? Yau akwai mai mummunan matsayi? Ya ce aswaqun nasi fi hadha al-mawqif man yadhunnu anna Allah la yaghfiru lahu. Ya ce shine wanda yana tsammani akwai laifin da yayi wanda Allah ba zai yafe masa ba a yau. Ya ce wanda ya fi kowa muni. Ya ce ai yau kan rana ce da ko menene Allah zai yafe maka in dai tsakanin kai da shi a yau. Babu wani abun da za ka yi wa Allah na laifi kuma ka zo yau ka tuba Allah bai karɓa ba. Ya ce alladhi yadhunnu anna Allah la yaghfiru lahu, shine aswaqun nasi fi hadha al-mawqif. Ɗaya daga cikin magabata, wato Al-Fudayl ibn Iyad, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a cikin ranar Arfa ya ɗaga ido ya ga mutane. Ka san ka je filin Arfa za ka sha mamaki a ranar, ka ga mutane kowa ana ta addu'a, ana kawai. Yadda za ka gane yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ƙaunar bayinsa, kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gawurta a cikin siffofinsa. Dukkan mutanen da suke filin Arfa da duk mutanen da suke duniya, kowa ya ɗaga hannu ya yi haka yana addu'a da irin yarensa da irin damuwarsa, wanda daidai lokacin da nake faɗan damuwata ba ita ce damuwar da mafi kusa da ni yake faɗa ba, ballantana wanda yake ƙarshen duniya. Sannan ba da irin yare ɗaya suke magana ba, amma la taqbalibu alaihi al-alsun wala al-aja. Allah baya samun confusion na waɗannan sun dukan wasu a lokaci ɗaya. Allah yana jin kowanne, kuma Allah ya san fayil kowa, wannan na sai shiga can, wannan sai shiga can, kuma Allah ya ji kowa, kuma damuwar ba ta sa ya sarrafa ya ɗauki damuwar wani sai ba wani ya ɗauki. Wannan shi ne Ubangiji, fa tabarakallahu rabbul alamin. To kana da wannan Ubangiji baka bari baka roki Allah, kai tunanin wani zai iya biya maka buƙata. Waye wani? Aka yi tunanin za ka je wani don neman maka ko a hana kar a maka. Waye shi ba Allah ba? Sannan kuma shi Al-Fudayl da ya dubi mutane suna ta addu'a, sai ce Allahu akbar. Ya ce a ra'aitum law sara ha'ula'i ila rajulin. Ya ce ku ba da labari, waɗannan mutanen gaba ɗaya da a ce wurin wani mutum suka taru suka je, kaga ana ta kuka ko ana ta addu'a. Ya ce fasa'aluhu min daqan, Da a ce za su zo gaba ɗayan su sai su roƙi mutum. Almindaq shine kamar sisin kwabo, kamar juzu'i ne na dirham, kamar yanzu a ce kwabo, a ce dukkan su taru su zo roƙon wani mutum ɗaya kwabo ɗaya. Ya ce a kana ya rudu, kana ji cewa an yaba ne jikin sai kwabo ɗaya, kuma mutum mawadaci kuma dama mai bayarwa ne, sai suka ce su kwabo ɗaya kawai suke so, zai yiwu a ce ya yi rawan kwabo ɗaya? Suka ce ba zai yiwu ba. Sai ce fa maghfiratullahi ahwanu inda Allah min hadha rajul. Yace to Allah ya gafarta maka a wannan ranar da mutanen da suke roƙon Allah ya fi sauƙi a wurin Allah sama da mutum da zai ba da kwabo ɗaya. In dai kana ji cewa ba za a ji a roƙi mutum kwabo ɗaya ya ki bayarwa ba, to ba yadda za a yi a zo gaban Allah kuma ya kori mutane. Wani daga cikin magabata na ƙwarai ya aikata waɗansu laifuka, sai ke jin ka shi fa gaskiya ba ka ya samu confusion, shi fa gaskiya anya za a yafe masa. Da ya je Arfa ya tsaya ya ɗaga hannu, sai ya yi shiru haka, sai ya fara addu'a. Wanda kai addu'a ba ya ce ka wallahi kunya nake ji, ni laifuka na wallahi kunya nake ji. Suka ce masa kana jin kunyar Ubangiji a yau ranar afuwa, hada yawmul af, ka manta an ce mana yau ne ranar afuwa. Sai daga hannunsa a lokaci ɗaya, sai Allah ya saukar masa da sakina, ya samu nutsuwa a zuciyarsa, zuciyarsa ta yi ninkaya a cikin ƙaunar Ubangiji da tsananin hope a kan lahira. Wallahi zuciyarsa ta buga ya faɗi mutu. Tsabar hope kawai ya sa anxiety har ya kashe shi. To haka ake tsammani a wurin Allah, ta yadda har ka kai abin da zai iya sa mutum ya mutu don tsabar hope da anxiety. To shi zaka bari gobe ya wuce ka a haka. Jama'a an fahimta? Don haka al-mahrumu ko al-muharramu man harrama ala nafsi, duk wanda ya haramta wa kansa shi yake. Allah Ubangiji ka ba mu dama. Wannan shine bayani akan gobe ranar Arfa. To sai kuma jibi ranar 10 ga wata, yawmun nahr. Ma adraka ma yawmun nahr. Wannan ranar yawmun nahr ita ce ranar 10 ga wata.